Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Fulani sun koka ta yadda ake ci gaba da yi musu kisan gilla. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan yammaci na wannan rana. Jama'a, sai a gyatta zama domin a ji cikakkun labarun na yau. Fulani dai na ci gaba da fuskantar razani a muhallinsu da ke jihohi da dama a Najeriya. Domin ko da wannan rana ta Alhamis, wata ƙungiya ta Fulani ta yi Allah wadai da kisan gilla da aka yi wa Fulani a jihohi guda biyu na Najeriya. Ƙungiyar ta kuma sha alwashin cewa ba za ta sarara ba wajen bin kadin mutanen da suka gamu da wannan ibtila'i. Wata ƙungiya ƙabilar Fulani mai suna Fulbe Global Development Initiative ta koka game da kuɗin goro da ake yi wa Fulani tare da kashe su ba tare da nuna tausayi ba. Shugaban wannan ƙungiya, Salim Musa Umar, a ranar Alhamis ɗin ne ya bayyana haka ga manema labarai a jihar ta Kaduna. Ya ƙara da cewa ya nuna fargabarsa wajen yiwuwar faruwar abin da ya taɓa faruwa a ƙasar Rwanda, wanda a cewarsa ba zai haifar wa ɗan Najeriya ɗa mai ido ba. Ƙungiyar ta kuma nuna alhininta game da kisan gilla da aka yi wa makiyaya Fulani a Bali da ke jihar Taraba da kuma Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, kamar yadda rahoton Vanguard ta rawaito. Ta bayyana cewa wannan ba wai sabon abu ba ne, face misali ne na irin yunƙurin shafe Fulani da ke yi a wasu jihohi na ƙasar nan. Ko shakka ba ma yi cewa Fulani mutane ne masu son zaman lafiya, masu mutunta mutane da ke ba da gudunmawa ga kuɗaɗen shiga na cikin gida ga ƙasar nan, musamman ɓangaren noma wanda ya dogara ne da ayyukan makiyayan nan, a cewarsa. Sannan ƙungiyar ta miƙa godiyarta ga jami'an tsaro da suka yi hanzari wajen kai agaji wurin tare da kame mutane huɗu da ake zargi da haddasa wannan kashe-kashe a jihar ta Taraba. Ya kuma gode wa gwamnatin jihar Kaduna na ɗaukar matakin da ya dace. Shugaban ƙungiyar ta FGDRI ya ce, "Muna kira ga gwamnatocin ƙasa da ta jihohi da su hanzarta wajen kawo wa waɗannan abin da ya shafa agaji, saboda tuni makasan suka yi awon gaba da dabbobinsu da su ne kaɗai abin da suka dogara a rayuwarsu." Haka kuma wannan ƙungiya za ta sa ido game da bincike na jami'an tsaro tare da bin diddigi domin samar da adalci ba tare da nuƙusu ba. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci, sannan ku da jimirin saurare. A huta lafiya, sai wani lokacin Allah ya kai.